Tarayya ne ko shugaban kasa ne, wallahi ba mu tsoronsa, sai dai mu yi biyayya saboda girmama shugabanci, amma ba za a dinga cin mana mutunci ba. Mutane suna yunwa, suna wahala. Ya kamata a duba shugabanci. Shugabanci shine sauraron mutane. Shugabanci shine yi abinda mutane suke so, ko ba haka ba ne? To, har da muka kai wannan matsayi, mu ci gaba da yin haƙuri, don zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. A ci gaba da haƙuri, mu yi addu'a wa shugaban ƙasa da gwamnatinsa. Allah ya sa su saurara, Allah ya sa su canja, su canja yadda zai zama mana mai amfani, su canja yadda zai kawar da yunwa da wahala da cin mutunci da rashin tsaro da sauran abubuwa wanda ake so a kawo, wanda zai raba kan Najeriya, wanda zai raba kan al'ummar Najeriya. Yan uwana Kirista, muna godiya irin goyon bayan da kuke bamu. Za mu
Lokacin tsoro ya ƙare, mu gaya wa junanmu gaskiya. Kun dai ji abin da gwamnan Bauchi ya faɗi. Ya ce ba tsoro muke ji ba. Ba yanda za a ce ka kawo wani policy na magana haraji, kuma wannan policy ɗin zai yi illa wa mutanen da suka zaɓe ka, zai musu illa. You understand? Zai rushe yankinsu, kuma su gaya maka cewa ba sa son wannan policy na magana harajin da suka kawo, kuma ka ce ba za ka cire ba, kuma yana nan za ka yi ƙaddamar da shi. Na sha gaya muku wani abu. An siya malamanku, an siya manyanku, an siya sarakunanku. You understand? Sai ya zama na cewa ku talakawa idan kun yi magana, saƙonku ba zai je ko ina ba. Duk lokacin da aka ce malami ba zai iya faɗin gaskiya ba, malami zai kare azzalumi. You understand? Shugaban da kake tinƙaho da shi ba zai iya faɗin gaskiya ba. Ku tuna abin da Obasanjo ya faɗi, ya ce 'yan arewa kaji ne sai da tsaba. Wannan gaskiya ne. A arewacin Najeriya ne za ka ga saboda yunwa malami an ba shi kuɗi yana kare azzalumai. Wannan abin tausayi ne wallahi. Wannan mutumin fa mun fito mun yi zanga-zanga akan maganan ƙarin kuɗin mai, amma mutumin nan ya yi kunnen uwar shegu, ya ƙara ƙara kuɗin mai. Ku tuna ku gani cewa mutanen Lagos fa ba su zaɓe shi ba, mutanen Osun ba su zaɓe shi ba. Mutanen arewacin Najeriya ne suka zaɓe shi, amma ba mutanen da yake gallaza musu azaba kamar mutanen arewacin Najeriya. Yaushe mutanen arewacin Najeriya za mu yi hankali ne, za mu yi wayo? An zo an cuce ku da magana addini, shi wanda aka zaɓe shi ma ba saboda addini ba, baya ma tare da ku. You understand? Baya ma yin addini, amma an zo ana cutan ku da maganar Muslim Muslim ticket. Ƙarya kawai, ya yi amfani da Muslim Muslim ticket saboda ya ci zaɓe. Haba, ya kamata a ce mutanen arewacin Najeriya mu farka, mu yi tunani. Shugaban ƙasar Nijar ya kawo muku, ya ba ku satan ansa, ya gaya muku abin da yake faruwa, amma kuna zagi. Saboda ku ba ku da fahimta, ba ku tsaya ku yi dogon tunani. To, na ji daɗi abin da gwamnan Bauchi ya faɗi, ya ce ba tsoronka muke ji ba. Shugaba ya zo ne saboda mutanen shi, mutanen suka zaɓe shi, dole ya saurari mutanen shi. In mutanen sun ce ba sa son abu, zai musu illa, dole ya saurari su ya janye wannan abu. Allah ya kai mu 2027 insha Allah, sai kafin ƙarfe 12 sai ka faɗi a zaɓe. Allah ya sa mu dace.